Jama'a Arewa, kuna da labarin a cikin kwanaki 2n nan kaɗai an kashe mutane tsakanin Zamfara da Katsina aƙalla 200, an sace yara da mata aƙalla 150. Amma dukan mu muka ga labarin sai dai mu scrolling mu ce Allah ya kyauta. Muna cikin tashin hankali fa, muna cikin bala'i. Wannan shi ake kira genocide ɗin, ainihin genocide ake mana. Ana mana kisan ƙare dangi a hankali a hankali, ruwa zai zo ya cin mana. Kamar yadda Boko Haram ya zo ya fara daga Zamfara, Yobe, sai da ya shigo Kano, sai da ya shiga Abuja. Saboda muna tunanin ai ba gidanmu ba ne, ba a garinmu ba ne, ba unguwanmu ba ne, ba ɗan uwanmu ba ne. Saboda haka akwai karin magana na Bahaushe da ya ce shi jifa in dai ba kanka ya faɗi ba, to ya faɗa kan uwar kowa ma ba matsalar ka ba ne. Wannan abu da muke ciki, ba ƙasa ba al'umma da wannan abu zai same su. Ba yaƙi ake ba, ba a Gaza ake ba, ba a Ukraine da ake wa yaƙi ba. A ce an kashe mutum 100, 200 a kwana 2, kuma mutanen su yi shiru. Muna jira sai wasu ne za su zo su yi magana ko su yi wa gwamnati magana. Muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. Da alamu wannan gwamnatin ba su iya ba. Ba za su iya kare mu ba, ba su iya kare ranmu ba, ba su iya kare al'ummarmu ba. An daɗe ana yin wannan. A cikin 'yan watanni 2n nan kwanaki an yi a Katsina, sai aka kashe mutum kusan 200. Saboda mu ba mu mai, na farko ma su waye kamata su ɗau mataki su yi magana? Al'ummar da muke ciki ta Arewa. Da 'yan kudu ne ai da ba haka ba. Da yanzu mun ga shugaban ƙasa ya je ya jajanta musu. Amma bakinmu alaikum sai a yi a cinye, ba wanda zai magana, ba wanda zai ce komai. Wannan abin yana tayar min da hankali. Ba a taɓa al'umma irin wannan ba, irin tamu. Duk duniya babu. Da yanzu komai ya tsaya, da wasu ƙasashen ne ake wannan kashe-kashen, wallahi da komai ya tsaya ana ta zanga-zanga. Amma mu saboda ba mu ɗauki ranmu a bakin komai ba, muna da yawa, in ma an kashe 200 muna ganin gobe ba mu gani ba. To a sannu a sannu duk sai ya zo garuruwanmu, sai ya zo unguwanninmu. Su wa ya kamata su yi magana? Na farko sarakuna ne a Arewa. Ba wani sarki ko wasu sarakuna daga ɓangaren arewacin ƙasar nan da muka ji suna magana. Sai malamai. Yawanci malamai sun zama 'yan siyasa. Tunda aka siya wasu manyan malamai motoci na miliyan 200, 300, shiru kake ji. Amma lokacin Goodluck su ne kullum in aka tashi wa'azi ranar Juma'a to ana wannan magana. Ba masu magana. Na biyu, influencers ɗinmu, bloggers ɗinmu, to ba amma ba su muhimmanci ba, ba su da platform ɗin da in sun yi magana ma za a saurare su. Sai celebrities ɗinmu, irinmu irinmu. In ba ni ɗin ba, ba wanda zai iya wannan magana saboda ban yi relying da gwamnati ba. Yawancin celebrities ɗinmu gwamnati ne ko iyayen gidansu suna cikin gwamnati. So ba wanda zai iya magana. Sai ku kanku al'umma ma, mutanen kansu abun ma bai dame su ba, ba su ma san ciwon kansu ba. In a wani abu ne yanzu na soki burutsu, na tsegumi, wane ya yi birthday ya ɗauko Davido, za ka ji kowa ca. To wannan shi yake ɗauke mana hankali daga kan abubuwan da suke ainihin abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, abubuwan da suka dame mu, abubuwan da ya kamata mu yi magana a kai. Amma saboda wannan gwamnati ta gano mu mahaukata ne, wannan ba ma abun da ya kamata mu yi magana muke magana a kai ba, za su yi ta turo mana irin wannan abubuwan. In yanzu shugaban ƙasa zai je wani gari inda aka yi kisan nan, za a ɗauko mutane a ba su 5,000, 'yan daba 10,000 su cika gari suna sai baba da adduna da barandami. Ba gwamnati ba ƙasar da ake wannan sai a Najeriya, sai kuma a arewacin ƙasar nan. 'Yan kudu ba su ɗauki wannan nonsense ɗin ba. Mu 'yan kudu muke jira su zo su yi magana saboda suna da manyan bloggers, in suka yi magana gwamnati suna saurara. Kuma mu muke zaɓen gwamnatin nan. 2027 ɗin nan in ta zo haka za a zo a ba mutanen mu taliya, a ba su shinkafa, a ba su 500, ɗan 1,000, ɗan 5,000, haka za su ƙara zaɓe. Har sai yaushe za mu farka ne? In ka ce mu fita zanga-zanga, in ka fito za a yi hijacking zanga-zanga. 'Yan siyasa su yi hijacking, mutanen gari matasanmu da ba su da aiki yi, ɓarayi su zo su yi hijacking. Ba option ba ne. So menene mafita, me za mu yi ne? A haka za mu ci gaba da zama a haka? Shi sa ga 'yan kudu duk sun haƙura da ƙasar nan, duk suna ta guduwa, sun tafi UK, sun tafi Turai, sun tafi ko ina suna nan. Mu ɗin da muka haƙura za mu zauna, mun kasa yi wa kanmu maganin abubuwan. Muna kan time bomb ne. Akwai lokacin da duk zai tashi. So 'yan Arewa mu farka. Ruwa ya riga ya cin mana, mun ga dama mu farka, mun ga dama mu ci gaba tafiya haka. Mu dai mu ne a ciki. Matasa, musamman matasa.
Duk shugabannin da kake jin labari, su Murtala, su waye waye, suna matasa suka yi gwamnati, suka yi kishin ƙasa, suka karɓi mulki, suka yi abubuwa. Amma mu magana ma mu fito bi yanda za a kare mana ranmu, a kare mana dukiyoyinmu da al'ummarmu, mun kasa. Allah ya kyauta.